Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa, kashi na 29. Su Arfa duka an gama goge musu fuskar su, masu ɗauri dama Jannat ɗin kaɗai ake jiran isowarta. Hugging junan suka ita da Ruki da ke ta faman yi mata tsiya cewa ta gudu ta ƙi kwana tare da su. Bata ɓata lokaci ba ita ma aka goge mata fuskar ta da foda. Aka yi mata lining da saka mata jan baki. Ɗauri simple aka yi mata da ya dace da yanayin ɗinkin rigarta. Daga wajen makeup ɗin gidan su Ruki suka wuce. Daga can ne suka ɗunguma zuwa inda za a yi taron yinin. A wani ƙayataccen event hall da aka kama. Waje ne iya waje da aka kashe kuɗi wajen yin decoration. Bayan an ɗaura aure daga wajen reception, nan wajen taron yinin ango da abokanansa suka wuto domin yin hotuna da family da friends na amarya. A nan Safwan ya ga gimbiyar tasa Hafsat Kabir Chiroma, wacce ta sake gigita zuciyarsa, domin gani yau ɗin ta fi jiya yi masa kyau da motsa zuciyarsa. Can wajen parking space inda ya adana katuwar motarsa suka nufa, da kyar Jannat ɗin ta amince, sai da Arfa ɗin ta sanya baki, domin gani ɗaya ta masa ta ci gaban tana tsananta faɗuwa. Front seat ya buɗe mata domin ta shiga, amma sai ta baya ta buɗe back seat. A natsa ta zara jikinta a cikin motar da ke fitar sassanyen ƙamshi. Ƙafar ta ɗaya daga waje ne, ɗayan kuma na daga ciki. Tana ce ya zagayo ya zauna a mazaunin direba kafin ya zuba mata tsayayyen idanunsa da babu ɗigon kunya a cikinsu. Da wani irin salon sauti irin na gogaggen maraji ya kiraye sunanta. Hafsat. Hafsat ta daga idanunta ta dube sa tana kallon shigar da ke jikinsa na white wagon bari mai azabar tsada. Yanayin ɗinkin da aka yi masa na half jumper da wando ba ƙaramin yi masa kyau suka yi ba. Yanayin yadda ya tara gashin kansa suka wani nannaɗe ba ƙaramin kyau yi masa ba. Domin su masa irin na Shuwa ya gado, kasancewar mahaifinsa Shuwa ne. Babansa ne Kanuri. Kyakkyawa ne sahun farko duk da kasancewarsa baƙi kuwa. Yana da dogon hanci matsakaici tare da manyan idanu farare kar da suka ƙara wa kyawun fuskarsa armashi. Ganin idanunsa akan ta yake ƙyar babu ko kiftawa, ya sanya Jannat saurin janye nata, ƙirjinta na wani irin harbawa da ƙarfin gaske. Ta rasa me ya saka tunda ta ɗora idanunta akan sa take jin faɗuwar gaba. Hafsat, ki taimaki Kanuri man. Ki san masa ko da gurbi kaɗan ne a cikin zuciyarki domin ya gwada sa'arsa. Yadda nake ji akan ki abu ne da ban taɓa ji akan kowace mace ba. Da gaske zuciyata ta kamu da ƙaunarki. Don haka ki taimake ni ki bani dama na fara gwada miki tawa kalar soyayya, please. Yayi magana cike da magiya bayan ya juyo jikinsa ga baki ɗaya ta yadda ya tankwashe kafafunsa a seat ɗin yana facing ɗinta sosai. Hakan ya sanya Jannat jinta a matuƙar takure. Domin yanayin yanda yin dole ya sanya ka a takura. Matuƙar kana da jin nauyi da kunya. Shi ko a jikinsa ya ci gaba da kafe ta da idanunsa, yana roƙon ta buɗe baki ta yi magana. Sake kasa da kanta tana jin wani irin yanayi na ratsa ta. A nutse ta tunzure baki tana faɗin, "I'm very sorry, Safwan. Abba na ya riga da ya zaɓa min miji. Arfa bata sanar da kai ba ne?" Ta ƙare magana da tambayarsa tana ɗago kanta ta zuba wa kyakkyawar fuskarsa idanu. Wani irin kaɗa idanunsa yi tare da sake kafe sa a kanta. Hakan ya sa ta yi gaggawa mai da nata idanun ƙasa. Tana jin ƙirjinta na sake tsananta bugu. Cikin wani irin cool voice ya furta. Ta faɗa min, but ni hakan ba damuwa ta bace, pretty. Matuƙar zaki bani dama, na san idan ni nasarar sace zuciyarki ni Abba zai bawa aurenki. Ba zaɓinsa ba, tunda an daina yayin auren dole ko? Ya ƙare magana yana sake kafe ta da idanunsa. Kyawun na sake fusgar zuciyarsa. Tare da rura wuta ƙaunarta da yake ji mai zafi-zafi. Kai kawai Jannat ta iya ɗaga masa, tana mamakin irin yanayin da take ji a cikin zuciya da gangan jikinta. Ganin ta ki buɗe baki ta yi magana, ya sanya ya mika hannu. Ya ɗauki handbag ɗinta da ke saman cinyarta, yana faɗin, "Let me see ko me a cikin wannan kyakkyawar bag ɗin ta mu, baby." Yadda ya magana da salon ko a jikinsa ɗin nan ba ƙaramin dukan zuciyar Jannat ya yi ba. Ta bi shi da idan zuciyarta na harbawa da wani zazzafin yanayi. Ganin da gaske buɗe bag ɗin zai yi, ya sanya ta sauran faɗin, "Wait, please." Sai ya ɗago ya zuba mata soyayyen idanunsa kafin ya narke murya ya ce, "Ina jin ki, baby. Kan na buɗe ne? Me a cike da ba son habibinki ya gani?" Jannat ji dai tamkar ta zura a guje ta fice ta ban masa motarsa. Domin ta rasa me ke yawo a kanta, take jin tasirin muryarsa na dukan zuciyarta. Cikin shagwaɓe muryar da bata san mata yi ba ta furta, "Dan Allah kar ka buɗe, ka san dai jakan mata sirrin su ce ko? Dan haka kar ka buɗe, please." Sosai S Baba Gana ya sake zuba mata idanunsa, yana jin tamkar ya rungumo ta jikinsa, ya ba ta kyakkyawar sumba, saboda salon shagwabarta ba ƙaramin tafiya da zuciyarsa ya yi ba. Ya wani makale kafaɗa yadda yake yi kafin ya narke murya cikin son kwaikwayon salon shagwabarta. Ya ce, "Na ƙi wayan baby, ai ni ma sirrin ki ne. Bari na gani ko zan samu ko ‘'yar $100 ce a ciki." Ya ƙarasa magana yana buɗe jakar. Take Jannat ta saurin yin ƙasa da kanta, wani irin kunya na lulluɓe ta. Domin akwai pad guda biyu da ta saka a cikin pad ɗin saboda tsaro. Ta kuma tabbatar idanunsa sun gani, domin komai na ciki a bayyane yake saboda ƙanƙantar bag ɗin.
Safwan Baba ne saurin duban fuskarta bayan ya gama karewa sababbin kuɗin da faɗin kallo. Ya saki lallausan murmushi yana miƙa hannu, ya janyo wani waje a cikin motarsa. Wrappers ɗin kuɗi ne a jiki masu yawa. Ya ɗauki wrapper 'yan 100,000 sababbi kal ya saka mata a cikin jakar, tare da mai da jakar ya rufe ya ajiye a saman cinyarta. Duk abin da ya kan Jannat na ƙasa, ta kasa ɗagowa ta dube sa. Sai dai ajiye jaka a saman cinyarta, ta saurin kai hannu ta dafe jakar, kunya na sake rufe ta. "Baby, ɗago ki kalle ni, ni fa babu abin da na gani a ciki sai kuɗin liƙi." Jin ya faɗa hakan ya sanya ta ɗago ta kalle sa, kallo mai haɗe da harara, tana sake mai da kanta ƙasa. Ya saki dariya ƙasa ƙasa yana sake jin yadda zuciyarsa ke cika da nishaɗi. Muskilancinta da salonta ga baki ɗaya ya gama tafiya da zuciyarsa. Murya a narke ta ce da shi, "Zan wuce, Safwan." Tana gama faɗin hakan ta zura ɗaya ƙafar ta waje, tana ƙoƙarin fita gangar jikinta daga cikin motar. Cikin sauri Safwan ya furta, "Please wait, Jannat." Sai ta dakata daga fita daga cikin motar. Ta waiwaya ta dube sa, tana faman narke fuska tamkar za ta saki kuka. Murmushi ya saka mata mai sanyi kafin ya ɗan tsuke fuska ya ce, "Kin amince na shigo cikin rayuwarki na gwada sa'a ta, Hafsa?" Cikin sauri Jannat ta girgiza kanta kafin ta ce, "Ka yi haƙuri, Safwan, na riga na amshi zaɓin Abbana. Ina maka fatan alkhairi, Allah ya haɗa ka da wacce tafi ni." Ta ƙare magana tana ficewa daga cikin motar lokacin da Safwan ya ɗaga sautin muryarsa yana faɗin, "I can't, Hafsa, ba zan iya rabuwa da ke ba, gaskiyar magana." Yana faɗin hakan ya saurin fitowa daga cikin motar, ya nufi Jannat da ta fara takawa a natsi domin komawa cikin hall ɗin da kiɗa ke faman tashi, alamun ana can ana ta gwangwajewa. Shan gaban ta ya tare da haɗe duka hannayensa biyu waje guda, alamun roƙo. Ya ce, "Hafsat, please ki tsaya ki saurare ni. Wallahi ba zan iya haƙura da ke ba. Don haka kar ma ki fara tunanin guje min koda ta hanyar kin amsa kirana ne. Yin hakan zai ƙara tunzura zuciyata ne ta shiga binki duk inda kika sanya kafa a cikin faɗin ƙasar nan." Da tsananin mamakin kalamansa Jannat ta yi saurin dubansa, zuciyarta na sake girgiza da kalamansa. Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah kar ka zama mai naci, Safwan. Na riga na sanar da kai cewa na amshi zaɓin da Abba na yi min. Haramun ne ka nemi aure akan aure, ka sani ai ko?" Safwan ya girgiza kansa ya ce kai tsaye, "I don't know, baby. But yanzu da kika faɗa na sani. Oya, mu je ki rawa ina yi miki liƙi kafin namu ranar ya zo ko?" Cikin tsananin tashin hankali da shiga ruɗu Jannat ta ce, "Oh my God, Safwan, please ka tafi kafin motar ka a buɗe fa." Ya kuwa ɗage kafaɗinsa alamun ko oho kafin ya furta, "I don't care, baby, ko sace motar za a yi. Tunda ina tare da ke ina kallon wannan beauty face ɗin naki, ban damu ba." Kafin Jannat ta yi magana ta hango fitowa Arfa daga cikin hall ɗin. Ita da wata cousin ɗin Farri mai suna Fadila. Sai ta yi saurin ƙwallawa Arfa kira, tana fata su iso da gaggawa ko sa ta ya ta kora wannan mayan Safwan ɗin. Arfa na isuwa ta kalli Jannat, ta ji wani dariya ya taho mata. Gani yadda Jannat ta yi cimi-cimi da fuska, tamkar za ta saki kuka. Mazewa ta suka fara gaisawa da Safwan Baba Gana da ya fara yi ma Arfa magiya cewa ta taya shi roƙon Jannat akan ta bashi dama ya fara gwada mata irin ƙaunar da yake yi mata. Jannat ce ta kama hannun Arfa suka matsa gefe guda. "Please Arfa, ki lallaba shi ya tafi. Ni na rasa masifar da ya sanya kika bashi nan bata. Ke da ganin sa kin san ɗan rigima ne, da hargitsa nake fa." Arfa me za ta yi in ba dariya ba? Ta yi mai isarta tana sata duban yadda Safwan ya zuba musu idanu. Ƙasa ƙasa ta furta, "Bestie mai farin jini kenan. Wannan karin fa Kanuri man kika rambo mana. Ke ko ki bashi dama mu ga ya nasa salon love ɗin yake. Kin ji maman Abba?" Wani uban harara Jannat ta aika wa Arfa, tana yin gaba fu ta nufi hanyar komawa cikin hall ɗin. Safwan zai rufa mata baya, Arfa ta sha gabansa. Tana sanar da shi cewa kiran Jannat ɗin akai za ta sallama wasu baƙi. Ta lallaba shi da cewa zuwa an jima kafin su bar wajen za ta kuma shawo masa kan Jannat ɗin. Haka suka samu ya koma wajen motarsa yana sake jin soyayyar Jannat na mamaye zuciyarsa. Jannat na shiga wajen da suruki suke ta nufa saboda ta hango jakar Arfa a hannun Sadi. Kallo ɗaya suka yi mata suka saki dariya. Ruki na faɗin, "Hakkin gama da ɗan rigiman kenan, sis?" Jannat ta saki murmushi ta ce, "Wallahi da Arfa na bashi ta sallame shi, tunda ita ta jajibo min shi." Suka kwashe da dariya. Sadi na sauran faɗin, "Kin yi daidai, Jannat, amma fa guy ɗin ya haɗu. Kawai dai daga ganinsa baya ji. Gata ya yi masa yawa ya san garci." Taɓe baki Jannat ta ce da Ruki, "Ruki, ba ni kaki ɗin an ta kai da naje gida na dawo, please." Suka zuba mata idanu su duka kafin Ruki ta narke fuska ta ce, "Hafsat, ba dai guduwa zaki gida tun yanzu ba. Dan Allah ki bari a yinin nan da ke. Ana la'asar ma za mu wuce da amarya mai tamafa." Murmushi Jannat ta saki kafin ta ce, "Ba guduwa zan yi ba, Ruki. Zan dawo kafin a kai amarya, Allah kuwa. Kawai dai guy ɗin can ne bana so ya dame ni. Ga kaina na ciwo, zan je na sha magani na huta, sai na dawo. Kin ganin wannan kaɗe-kaɗen ba zai bana na yi sukuni ba." Duka sannan suka yi mata, Ruki ta zuge bag Ta ciro car key ɗin ta miƙa mata. Har wajen da Arfa ta faka mota Anti Kaira suka rakota, suna rasa inda Arfa ta shige. Jannat ta shiga driver's seat ɗin, ta tashi motar tana yi musu bye bye. A wani irin guje ta fige mota cike da ƙwarewa. Hakan ya sanya hankalin 'yan bikin da ke kai kawo ya koma kanta, suka raka ta da idanu ana gulmarta. Tun daga fitowarsu zuwa shigewar ta motar, akan idanun Safwan Baba Gana ne, da ya kasa barin gurin ya bi angwaye da tuni suka wuce hotel ɗin da Faisal ya yi musu masauki. Ganin ficewar ta a guje ya sanya shi tada motarsa, ya rufa mata baya. Ko kaɗan Jannat bata taɓa tunanin cewa ana biye da ita ba, domin abu ne da san bata kawo faruwarsa a cikin zuciyarta ba. Sai da ta shiga ako, ta isa cikin estate ɗinsa Anti Kairi, sannan ta kula akwai motar da take biye da ita a bayanta. Shi ma bata kawo komai a cikin zuciyarta ba, ta nemi parking space ta faka motar, ta fice zuwa entrance ɗin shiga gidan. Tana yin knocking, Diana ta zo ta buɗe mata ƙofar. Ta kalle ta tace, "Anti ta wuce gidan bikin ko?" Diana ta girgiza kanta ta ce, "Bata wuce ba, bata jin daɗi." Jannat ta yi saurin faɗin, "Subhanallah, bari na fara duba ta to." Tana faɗin hakan ta wuce zuwa upstairs. A cikin ƙaramin falon da ke sama ta samu Anti Kaira a kwance, wai ta riƙe a hannunta. Jin sallama Jannat ya sanya ta yunkura ta tashi zaune. Tana duban Jannat ɗin cike da mamakin dawowarta da wuri haka. Murmushi Jannat ta saki tana saurin faɗin, "Anti, kar ba ki ƙorafi, kai na ke ciwo na gudu na kwanta. Gashi Arfa ta haɗa da wani rigimamman guy. Irin marasa jin nan, anti, baki gansa ba." Yadda Jannat ta yi magana a shagwabe ya baiwa Kaira dariya. Ta dara kaɗan kafin ta ce, "Ayya, sannu. Ai sai ki sha magani yanzu. Ni ma ciwon kan ya hana ni fita gidan bikin. Ina ga kawai sai gobe zan je neman mummy murna har gida." Sannan Jannat ta yi ma Anti Kairi tana zama cikin seater. Ganin bata gama nar ba, ta tambaya, Anti Kairi ta sanar da ita cewa ta yi bacci. Kafin wani ya sake magana a cikinsa aka shiga kiran wayar Jannat ɗin. Ta buɗe jaka domin ɗauko wayar, idan da suka sauka akan rafa kuɗin da Safwan Baba Gana ya saka mata a cikin jaka. A rikice da saki jakar ya faɗi ƙasa. Bayan ta cire wayar tana faɗin, "Inna lillahi. Anti, kin gani ko kuɗi ya saka min a cikin jaka. Babu yadda ban yi da shi akan kada ya buɗe min jaka ba, amma bai ci ba." Ta ƙare magana tamkar za ta saki kuka, har hawaye sun fara taruwa a idanunta. Kai da sosai take duban rabar 100,000. Ta kame baki tana faɗin, "Jannat, waye ga ɗin nan, please?" A diririshe Jannat ta ce, "Wallahi ni ma ban san shi ba, Anti Kairi, wai sunansa Safwan Baba Gana, dan Barna ne, Kanuri ne, amma bai sanar da ni ko shi dan waye ba. Kin ga shi ke kira, bar na daga na ji." Ta kare magana tana saurin receiving call ɗin Safwan da ya sake shigowa a karo na uku. Cikin sanyi murya ta yi masa sallama. Ya amsa yana sanar da ita cewa gashi nan a wajen gate ɗinsu. Jannat ta waro idanuwanta waje kafin ta furta, "What? Wai nuna maka gidan mu, please?" Dariya sosai yayi kafin ya narke murya yana mata magiya akan ta fito kawai ko kuma shi ya shigo. Ai babu shiri Jannat ta kashe wayar tana duban Anti Kaira a rikice ta ce, "Anti, me zan yi wa Arfa na huce da kai cin bai wannan mental ɗin gayin number ta?" Kaira dariya ta saki tana tambayar, "Me ke faruwa ne, maman Abba?" Jannat ta shagube murya ta sanar da Anti Kaira abin da ya faɗi. Dariya Kaira ta kuma sanyawa kafin ta tsaye da dariyar tana faɗin, "Maza kwashi kuɗinsa ki fita ki maida masa, sannan ki sanar da shi cewa an yi miki miji, kin ji ko?" Jannat ta jinjina kai ta ce, "Anti, na fa sanar masa amma ya ce shi hakan ba damuwarsa ba ne. Ni wallahi tsoron fita ma nake wajensa. Ko dai ki masa izini ya shigo falon downstairs, please, Anti Kairi. Ni wallahi tsoronsa nake." Anti Kairi ta sake sakin dariya tana mamakin yadda Jannat ta tsorata da guy ɗin. Ita ma za ta so ganin sa gaskiya. Hakan ya sanya kai tsaye ta baiwa Jannat damar zuwa ta shigo da shi zuwa falon ƙasa. Ita ma downstairs ɗin ta sako, ta sanya Diana ta shirya snacks da lemuka ta kai falo. Ita kuma ta shige ɗakin Arfa ta kwanta. Tamkar Jannat za ta saki kuka, haka ta fita ta yi wa Safwan Baba Gana iso zuwa cikin falon. Suna tafiya na binta da kallon uralla tamkar zai haɗiye ta. Kujerar two-seater da Jannat ta nufa ta zauna, nan Safwan ya nufa shi ma. Ganin hakan ya sanya gaban ta faɗuwa. Ta yi saurin komawa one seater ta zauna. Tana haɗe fuska tamkar bata taɓa sanin meye murmushi ba. Bari a je ga zancen dariya. Ganin hakan ya sanya Safwan kama kansa. Ya nufi wajen ɗaya seater ɗin da ke gefenta, ya zauna. Idanunsa a kanta ya furta, "Kin yi mamakin biyo ki da na yi ko, baby?" Jannat ta sake tsuke fuska tare da zumbure baki ta ce, "Please Safwan, me yasa ba za ka fahimci abin da nake so ka gane ba ne? Abba ya riga ya zaɓa min miji. Kana son janyo min matsala ne idan kana bibiya ta. Dan Allah ka yi haƙuri, please." Ta ƙare magana cike da magiya. Tana jin wani irin yanayi na tasirantuwa a cikin zuciyarta game da shi. Safwan Baba Gana da ya zuba mata idanuwa babu ko kiftawa, sai ya saki murmushi yana faɗin, "Baby, I'm sorry. Wallahi I can't. Ba zan iya rabuwa da ke ba. In dai ba aure na ji an ɗaura miki ba. Don haka ki ma daina ɓata bakinki. Ina anti ɗin tamu? Kira min ita na fara kamun ƙafa kuke cewa ko me?"
Harara Jannat ta dalla masa, tana jin tamkar ta bige bakinsa da ke fidda hausarsa, da salon yadda yake furta kalmomin ke dukan zuciyarta. Wayarta da ke jikinta ta ɗauka ta shiga kiran line ɗin Anti Kairi. Bugu biyu ta ɗaga wayar, Jannat ta sanar da ita cewa sun shigo. Ta fito, Safwan zai gaida ta. Ba a jima ba sai ga Anti Kairi ta fito sanye da hijab a jikinta. Ta samu kujerar da ya fi kusa da ita ta zauna. Idanunta na sauka akan kyakkyawar fuskar Safwan ɗin. Zamewa ya zuwa ƙasa ya fara gaida Anti Kairi cike da girmamawa. Sai da ta amsa gaisuwar tasa sannan ya koma saman sitan, yana mai da dubansa kan Jannat da ke faman hararsa. "Anti, kin ga baby hararata take, ni ke ce mata ta daina, in ba haka ba zan rama." Safwan yi magana a tabari cike da salon zolaya. Dariya sosai Anti Kairi tai, tana cinjina rashin kunyarsa da sangartarsa a fili. Ta ce cike da raha, "Ai kawai karama, Safwan." But mun yi mamaki. Arfa bata sanar da kai cewa Abba ya yi wa mamansa miji ba ne? Safwan ya jinjina kansa ya ce, "Ta sanar min, anti, amma ba zan iya janyewa daga gare ta ba ne, tunda aka yi rashin sa'a idanuna suka faɗa kanta. Just kawai biyu min addu'a, Allah ya sa ni ne mijin ba wancan guy ɗin ba, ko baby?" Ya ƙare magana yana kallon Jannat. Harara ta zuba masa babu shiri tana sake jinjina fitsararsa. Cikin narke murya ta ce, "Anti Kairi, gara dai ki fahimtar da shi gaskiya domin bana so ya ja min matsala da Abba." Kairi ta jinjina kanta tana mai da dubanta kan Safwan. Ta ce, "Brother, please ka yi haƙuri da Jannat kamar yadda ta faɗi. Tabbas idan Abba ya san tana tare da wani bayan Shirin, ransa zai ɓaci. Ka yi haƙuri please." Safwan ya yi shiru na tsawon mintuna kafin ya ɗaga kansa ya duba Anti Kairi. Ya ce, "Anti, na ji, but ta yi alƙawarin za mu riƙa yin waya. Ba zan dinga bibiyar inda take ina zuwa ba, amma ba zan iya haƙurin rashin jin ta ko da a waya ba ne. Saboda wallahi ina ƙaunarta, ƙauna kuma mai zafi, kin gane, anti." Kairi ta jinjina kanta ta ce, "Na gane, brother. Jannat, ki amince masa ku riƙa gaisawa ta waya, kin ji ko?" Babu yadda Jannat ta iya, haka ta jinjina kanta ta ce, "Na ji, anti. But kaga mun kusa fara exams, dan Allah banda damu Safwan, please." Ya jinjina kansa yana sake kafe ta da idanunsa, soyayya ta mai zafi na sake mamaye zuciyarsa. Sallama Anti Kaira ta yi masa ta koma ɗakin Arfa, tana jinjina lamarinsa a cikin zuciyarta. Lemu da snacks ɗin da Diana ta kawo ta aji, Jannat ta gabatar masa. Ya kwaci abin sa ya sha lemun, yana faman yaba kirkin Anti Kairi. Cup ɗin da ya shanye juice ɗin da ya zuba ya ajiye, yana kallon kyakkyawar fuskar Jannat. Ya ce, "Baby, ke diyar Hajiya Nuratu ce da gaske?" Wani irin abu ne ya tsawa a tsakar kan Jannat har sai da ta yi gaggawar limshe idanunta, ta sake buɗe su akan fuskar Safwan. Kafin ta bashi amsa da faɗin, "Eh, Ummi ita ce mahaifiyata, wani abu ne?" Kansa kawai ta ga ya jinjina kafin ya furta, "Babu komai. Na dai ga tsananin kamanninku da juna ne, baby. But you are very innocent, ke baki biyo ta ba, alhamdulillah." Jannat da sai ta ji zuciyarta ta ɓaci, a sanye ta furta, "A ina ka san Ummu, please?" Kai tsaye ba ta amsa da faɗin, "Ban san ta ba, labarin ta kawai nake ji a bakin Nas. Saboda tsohonsa ya so ta sosai, baby." Jannat sai ta miƙe ta isa wajen Safwan da ajiye masa rafa kuɗinsa bisa saman hannun sita ɗin. Tana faɗin, "Ga kuɗinka, Safwan, thank you. But dan Allah ka zo ka wuce haka nan." Ya kalle ta da kyau ya ga yadda ta haɗe fuska, hakan ya sanya ya saki murmushi. Yana mai tashi tsaye zube hannayensa duka biyu a cikin aljihunsa. Wani irin kallon soyayya ya jefe ta da shi, kafin ya maida dubansa kan kuɗin da ta ajiye, ya ce, "Idan ba kya so kina iya ƙona su, baby. Amma ni bana kyauta a dawo min da shi, ki riƙe hakan ko dan gaba, pretty, kin ji?" Jannat ta taɓi baki ta ce, "Okay." Ya sake sakin smile ya ce, "Zan tafi, love, but an jima zan kira ki video call, dan Allah ki picking, kin ji, pretty?" Kai tsaye Jannat ta ce, "Ba na amsa video call, sorry. Kuma dan Allah kar ka kira yau, tunda ka ganni ka kuma yi magana da ni, please." Bai kula ta bai kwalla kiran, "Aunty!" Sai ga Anti Kaira ta fito tana mamakin lamarin Safwan Baba Gana, da ko kaɗan ta fahimci bai san wani abu shi kunya ko jin nauyi ba. "Please anti, ga amana baby na. Zan tafi, but gobe zan sake zuwa mu hira, please." Kai tsaye Kairiya ta sanar da shi cewa ai gobe Jannat za ta wuce Kedi. Ta tambaye sa shi a ina yake zaune, ya sanar da ita cewa a nan cikin Abuja a Sokora yake zaune. Amma su Kanuri ne da suka fito daga jihar Borno. Ya sanar da ita cewa mahaifinsa Alhaji Aliyu Baba Gana shi ke riƙe da mukamin SSG, Secretary to the State Government na jihar Borno a halin yanzu. Jannat ta waro idanu waje, tana jinjina lamarin yadda 'ya'yan manyan ƙasa ke tsula tsiya da kuɗin talakawan ƙasar. No wanda zai riƙa facaka da naira, ashe bai san zafin nema ba, daga sama yake ganin kuɗin. Jannat ta faɗi hakan a cikin zuciyarta. A zahiri ko kallonsa kawai ta yi, tana faman tunzure baki da sake haɗe fuska. Sallama suka yi da Anti Kairi bayan ya sanar da ita cewa zai sake zuwa ya kawo gaisuwa, domin yadda ta amshe sa hannu biyu ya burge sa. Jannat ta yi masa rakiya zuwa bakin ƙofar fita falon, ta juya abinta. Saka ido huɗu da Anti Kairi wacce ta kasa shigewa ciki.
Ta bi bayansa da kallo, tana jinjina yadda ita kuma Jannat yadda ta taƙaddara take na haɗuwa da 'ya'yan manya, da ma manyan kansu. Domin ta tuna da magana cewa Speaker Honorable Atta ma ya kai kansa wajen Abba cewa ita yake so da aure. Istanbul, Turkey. Yau mami gidan Sheikh Irshad suka je tare da Ammar Ciroma da ya mata jagora. Sun sami kyakkyawar tarba daga Fatima, matar Sheikh Irshad Zayyan. Sosai shehin malamin yayi farin ciki da ziyarar da mami ta kawo masa. Suka ɗauki lokaci mai tsayi suna zantawa a tsakaninsu. Har zuwa lokacin da autarsa Amal ta dawo daga school. Cikin harshen da Sara Amal ta gaida mami da Ammar Ciroma, wanda ko kallo bata ishe sa ba. Inda sabo tuni sun saba da halinsa, domin kowa ya san miskilancinsa da rashin son shiga sabgan mutane. Sabonsa da juna da Sheikh ne kaɗai, amma babu ruwansa da iyalansa, sai gaisuwa kaɗai da ke shiga tsakaninsu. Shi ma sai ya zo ɗauka karatu sau 10. Bai yadda sun gaisa da Ummi Fatima sau ɗaya ba. Daga gidan Sheikh Irshad, wani mall ya kai mami, ta gama yin sayayyar da za ta yi. Don wani flight za su ba a gobe su wuce. Wani irin nishaɗi yake jin kansa a ciki domin ya ƙagu su bar ƙasar, ko idanunsa za su huta da ganin Labiba. Duk yayin da yake ɓoye murnar da yake ciki, sai da mami ta gano sa, ta yi masa ƙorafi. Share magana kawai yayi a lokacin da ta yi masa ƙorafin, ba tare da ya yadda ta ja maganar da tsayi ba. Sai a around 4 p.m. na yamma suka dawo gida. A cikin falon suka tadda Labiba kwance a bisa sita tana waya. Kallo ɗaya Ammar Ciroma yi mata, ya ɗauke kansa. Yana ajiye jakunkunan sayayyan mami bisa tebul, ya wuce ciki. Da kallo Labiba ta bi shi tana faman taɓe baki da tsinewa miskilancinsa a cikin zuciyarta. Sanda zuwa ta yi mami, tana ajiye ganinta akan jakunkunan sayayyar da mami ta yi. Zuciyarta ce ta ji ta ɓaci, don ba ta zaton daga gidan Sheikh Irshad sayayya mami za ta wuce ta yi ba, da sai ta bi su. Ciki mami ta shige, ita ma tana baiwa Labiba umarnin kwaso jakunkunan ta shigan mata da shi. Ta raka bayan mami da harara kafin ta miƙe ta kwashe jakunkunan zuwa ciki. Daga cikin ɗakin Ammar Ciroma kuwa, zama ya saman sofa yana amsa call ɗin abokinsa Samir. Sun yi magana mai tsayi kafin ya kashe wayarsa, yana sakin ƙaramin tsaki. Saboda yadda Samir yake tsokanarsa da cewa wai ya kusa shiga system ɗinsu na masu iyali. Domin Ammar ɗin ya sanar da shi cewa ya amshi Labiba, amma har yau ya kasa sanar da shi labarin Angel ɗinsa da soyayyarta da ke wujijjiga duniyarsa baki ɗaya. Data ya kunna ya hau WhatsApp domin duba wani zane da Samir ya ce ya tura masa. Ya duba ya gani. Yakan daɗe bai hau online ba idan ba saƙo aka turo masa aka kuma sanar da shi cewa ya hau ya gani ba. Gabaki ɗaya fa bin shafukan sadarwa na Facebook, Twitter ko kuma Instagram kaɗai. Har zai fita daga kan manhajar sai ya ga saƙon Kaira da ta turo masa. Ya buɗe ya ga kalaman gaisuwa ne, sai hotunan Manar da ya tambaya ta tura masa. Hotunan ya buɗe ya aika mata da emoji na godiya. Ganin alamun ta ɗora status ya sanya ya shiga biyon status ɗin. Yana kallon hotunan sa Arfa da ta saka, wanda suka ɗauka a wajen yinin bikin Farar na yau. Hotuna ne da suka yi masifar yin kyau a cikinsu, musamman amarya Farar da Jannat. Ɗaya bayan ɗaya gama duba status ɗin. Yana yi yana taɓe baki, haushin Arfa na cika zuciyarsa. Domin rawar kanta na bashi haushi matuƙa. Kan status ɗin Arfa ya koma yana dubawa, domin ganin ita kuma wani pics ɗin ta zuba. Idanunsa suka dinga sauka akan haɗaɗɗun hotunan da suka ɗauka, ita da Jannat tare da amarya. Wasu kuma su huɗu suka ɗauka, ita da Suruki. Sai wani na ƙarshe wanda suka ɗauka su uku, ita da Jannat da kuma Khalil Alƙali, da ya tsaya daga gefen Arfa ɗin. Ita kuma Jannat na daga ɗayan gefen Arfa da hannun hagu, sun sanya Arfa a tsakiya. Hoton ya ɗauku, kai ka ce Arfa ce amaryar. Ya saki ƙaramin tsaki ya ajiye wayar bisa sofa. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 30. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.